لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب بابي kenan ma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya haid. Abin da ya halatta ga mutum na game da sha'anin matarsa a lokacin da tana haila. A hadasani Yahaya an Malikin, yaya tan ga imami, an Zaid bin Aslam, daga Zaid dan Aslama, anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, ya ce, ma yahillu li min imra'ati wa hiya haidun, menene ya halatta gare ni game da sha'anin matata tana mai haila? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, litashudda alaiha izaraha, ta sa kwarjallanta a jikinta, ta daure jikinta, summa sha'anika bi alaha, sannan sha'aninka kuma da samanta, ba wannan ɓangaren. Wa dasani an Malikin, ya ni ga imami, an Rabi'ata bin Abi Abdurrahman, daga Rabi'atu dan Abi Abdurrahman, anna Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Nana Aisha zaujan Nabi, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kanat mubdaji'atan, ta kasance tana kwance ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi saubin wahidin, a cikin tufafi ɗaya. Wa annaha qad wasabat wasabatan shadida, to sai zama ta zabura zabura mai tsanani. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ita, malaki, me ya same ki? La'allaki nafisti, ta yi kin yi haila ta zo miki ko? Yani alhaiza, ina nufin haila. Fa qalat na'am, sai ta ce ƙwarai. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa, shuddi ala nafsiki izaraki, ke tsananta wato daure wato jikinki da kwarjalle, sun ma'udi ila madda aki, sannan ki dawo zuwa makwancinki. Wa dasani an Malikin, yan zan ga imami, an Nafiyan, daga Nafi'u, anna Ubaidullahi bin Abdullahi bin Umara, cewa Ubaidullahi dan Abdullahi dan Umara, arsala ila Aisha ta yasaluha, ya aika wajen Nana Aisha yana tambayar ta, hal yubashiru ar-rajul imra'atahu wa hiya haidun, shin mutum yana mubashara ya rungume mai ga matarsa tana mai haila? Qalat, sai Nana Aisha take cewa, lida shudda izaraha, ta sa kwarjallanta ta daure jikinta, ala asfaliya, a kasanta, sun mai bashiruha in sha, sannan yayi mubashara ga ita in yasu. Wa dasani an Malikin, ya tanni ga imami, annahu balaga, labari ya isa masa, anna Salima bin Abdullah, cewa Salimu dan Abdullahi wa Sulaiman ibn Yasar, da Sulaiman dan Yasarin, su ila, an tambaye su, anil haidi, game da mace mai haila, hal yusibuha zawjuha, shin mijinta zai iya saduwa da ita, idza ra'at duhura qabla an taktasila, in ta ga tsarki kafin ta yi wanka? Faqala, to da Salim dan Abdullahi da Sulaiman dan Yasar sai suka haɗu suka ce la, ba zai sadu da ita ba ta taktasila har sai ta yi wanka. Alhamdulillah. To wannan babi a Imamu Malik, Allah ya masa rahama, ya buɗe shi da abin da yake halatta ga mutum a dangane da matarsa idan tana mai haila. Shine farkon babi akan haila. Kaga bai fito da wani babi ba, tunda in ba ku manta ba satin da ya wuce karatunmu da ya kare akan taimama ne ko? To yanzu kuma mun shigo cikin haila. Amma farkon abin da ya fara da shi ba ka mana ma meye bayanin haila din ba, sai aka kawo menene hukuncin a matan mutum, ya zai yi da ita idan tana cikin haila. An gane me ya halatta gare shi. Abin da yasa akwai iskali a zamanin da su Yahudu da Nasara, musamman Yahudawa, idan mace tana haila ba sa cin abinci da ita, ba sa tarayya da ita a guri ɗaya. An gane ko? Yauwa, ganin ta suke kazanta ce ita har sai ran da ta samu tsarki, to sannan kuma ta zama ya adam. Amma duk wani lokutan na baya, wani lokacin korarta ma ake yi. Eh, sai daga baya sai kuma a wato sai zama an dawo bayan ta samu tsarki. To sai manzo Allah ya ce isna'u kullu shay'in, ku aiwatar da kowane abu da su matan, illal jima'a, banda jima'i, shine kawai abin da aka hana. So haka idan mace tana haila ba wai ta canja ba ne daga dan adam, tana nan yan adam ce. Domin hadisi ya tabbata ko manzo Allah yana cewa haza shay'un kataba wallahu libanati adama, wannan wani abu ne da Allah ya kaddara shi ga ƴaƴa mata na Annabi Adamu.
Saboda haka idan mutum ita haila ba kaskanci ba ne, ba wani rashin daraja ba ne ba, a wasu abubuwa ne alamomi, an gane ko, wanda Allah yake sanya su a jikin su matan. Musamman ishara ce yadda ake cewa shi namiji idan ya balaga zai samu mafarki ko wasu abubuwa za su bayyana gare shi, to haka ita ma macen lokacin da ta samu kanta a cikin jinin haila, to alama ce ta balaga. An gane ko? Shi kuma jinin nan kamar yadda aka faɗa tarifin zaman a karatun da muka yi a ina jin ko a cikin alfikir maliki ne mun kawo tarifin haila. Aka ce alhaidu damun, shi haila jini ne, ya kharuju bi nafsi, da yake fitowa da kansa, min qubuli man tahmilu adatan, daga gaban wadda ta iya yin ciki a al'ada. To wato wannan shi jinin yana zuwan mata a al'ada ne. Duk matar da kaga tana jini to za ta iya yin ciki kai tsaye ta magana, ina fatan gani. To amma jinin nan tarihin nan da aka yi ya fi fitar da wasu abubuwa. Ashe yanzu idan an ga yarinya ai shekara 5 jini ya fito a gabanta, to wannan ba sunansa ta jinin haila ba. An gane ko? Wataƙila jinin larura ne. Ko ku a ga mace ta shekara 70 sai a ga jini ya fito a gabanta, to ita ma wannan ba jini ne na al'ada ba. Ina fatan gani. Sai ya zamanto wato lokacin da man tahmilu adatan, a al'ada tana iya yin ciki. Yan shekara 70 al'ada ba ta yin ciki, yan shekara 5 ba ta yin ciki al'ada. An gane ko? Sadaka wayannan da abin da zai fito daga tare da su ba sunansa jinin haila ba. Shi da ma asalin haila alhaidu a larabci as-saylanu ma'anarsa kenan, kwaranya. Ina fatan gane. Sadaka shi haila takan fito ba tare da mutum ya gane za a fito ba. Ba wai mata shiri suke yi ba. Eh, yau rana kaza jini na zai zo. An gane? Ba wannan ba ne, kawai zuwa yake yi. Amma tana iya fahimtar cewa eh, a farkon wata nake yi, ko tsakiyar wata, ko ƙarshen wata. Amma dai yauce rana zai fito ba ke tabbas. Yawwa, za ki iya shiri kuma Allah ya fito da shi ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da idan a cikin fikihu ake cewa a cikin sha'anin azumi aka ce akwai mai tawili ƙaribi, akwai mai tawili ba'idi. Tawili ƙaribi, tawili makusanci shine wanda za a ce idan ya sha azumi a wannan gurin sai ya rama guda ɗaya. Shi ko tawili ba'idi, wato tawili wanda yake mai nisa, idan mace sha azumi ko mutum sha azumi a irin wannan yanayin, to azumi sai ya yi 60 da guda ɗaya. To sai aka buga misali da ita mata wacce take tunani, an gane ko, a cikin wayannan masu tawili ba'idi din, mace take cewa ta saba duk 7 ga wata, ana ji, sai haila ta zo mata. Kuma wani lokacin mafi yawa tana zuwan mata ne da azahar. To 7 ga wata na azumi da ya zo, sai ta ce to yau 7 ga wata rana haila ta ce, saboda haka ba zan yi azumi ba. An gane ko? Sai ta kin azumi, shikenan sai haila ta zo ko haila ba ta zo ba, to azumi 61 ya kamata. Saboda me? Tawili ne ba'idi. Kawai ki azumi yadda aka ce, yayin da baki da tsarki a lokacin azumi ya sauka gare ki, sai ramuwa kawai. Amma yayin da ta wannan, kaga ai tawili ta yi wani tawili, amma tawilin ba makusanci ba ne, mai nisa mai nisa ne. Ina fatan gani. Saboda haka idan mutum ya samu kansa a haka, to shi sa wannan ke nuna mana cewa haila ba ta da lokaci da zaka ce lalle ga lokacin da sai ta zo a wannan lokacin. Ayan gane ko? To wannan babun haila kenan. Kuma kamar yadda muka sani a cikin alali an riga an rarraba, akwai mubtada'a da kuma wata take mu'tada da kuma mai ciki. Wayannan su ne uku da suke yin haila. Magana ma mai ciki kusan a mazhaban Maliku kusan ta kaɗaitu da wannan kauli. Wasu malaman suna cewa ai dama shi ciki alama ce, shi jini ai alama ce na rashin ciki, ya kwa za a ce kuma mai ciki tana haila? Amma istiqra'i ya tabbatar da mata din masu cikin suna yin haila. An gane ko? Bibiya ya tabbatar da haka. An samu kuma daga ruwayoyi da yawa na tabi'ai wanda suka tabbatar da an samu mata masu ciki kuma sun yi haila. An gane ko? Yau sau haka ita mace mubtada'a wacce yanzu ta fara, yarinya ce, yanzu ta fara haila, to abin da ake da aka yi ita yanzu za ta tashi ta yi duba zuwa ga sa'anninta a tarabaha. Sa'anninta mafi yawa tana da sa'a a gidan can da nan makota, ita ma ta yi al'ada wancan watan kuma kwananta 5, to ita ma ta ɗauka kwana 5 za ta yi, amma ba sharaɗi ba ne. An gane ko? Shi za ka ce ba shi da lokaci wanda yake abin irgawa wanda za a ce tabbas wannan. Sannan kuma mafi ƙarancinsa, ana ji, dufatan ne. Haila ta iya zuwa, ta zo a rana ta ɗauke a rana, Kuma shikenan sai wani watan mai zuwa. An gane ko? Yawwa, sadaka aƙallu kenan mafi ƙarancin sa. Yana iya ba duba kuma yana iya jange za har sai ya kai kwana 15. Amma kwana 15 shine ƙarshen sa. To wannan duba din da ake magana ana izina da shi a cikin ibada, amma ba a izina da shi a cikin idda, an gane ko? A cikin idda ko kuma a cikin istibra'i. Wannan sai ya zama jini sosai sannan a izina da shi a wannan gurin. Amma al'ada a cikin ɓangaren ibada ana izina da shi wannan jinin da aka faɗa wanda ya zo dubatan wahida zuwa kawai yayi ya ɗauke, to wannan sunansa al'ada. To amma idan to wannan nau'i kenan. Sannan kan mu manta a cikin tsarin mata akwai matan da suke yin al'ada a wato wata-wata, wanda shine mashhuri wanda ya fi. Akwai kuma wanda su sai shekara-shekara suke yi, shekara-shekara. Shi za yanzu nan wayanda su shekara-shekara suke al'ada, ana jigo idan ba ka sake su ba an ce za su yi salasa ƙuru'in ba ko? To sai sun shekara 3 ba tukunna sannan idan su ta ƙare, inda ya tabbata jininsu shekara-shekara ne. Eh, saboda akwai kuma wayanda su kwata-kwata ma ba sa jinin, wayanda kuma kwata-kwata ba sa jini kwata-kwata, ga shekarar nasu ya ji amma ba sa yin jinin, to wannan kawai ana yin lissafi ne da watanni kawai. Idan wata yayi sai a lissafi da shi. Ya saba da waccan da muka faɗa a baya yanzu mai shekara tana yi, an gane? Dole a jira tunda wannan tsarkin Allah ya faɗa ko wannan jinin Allah ya faɗa cewa salastu qur'in ɗin nan malamai sun fasara guda biyu, tsarki uku ko kuma jini uku. To dole ku sai an ga wannan jinin ba watanni ba. In ku ya zama watannin ne, an gane? To sai a lissafi da watannin kamar yadda zuwa cikin suratul talaqi. To Allah ya sa mu dace. To malam Imam Malik ce ko Ubaidullahi dan Yahaya ko yake cewa wanda ya rasu shekara ta nawa? 298 ko? Ala da sani Yahaya. Ije Yahaya zantar da mu, shi kuma shekara ta nawa? 234. An Malikin shi kuma imami ba 179. An Zaid ibn Aslam, daga Zaid dan Aslama, shi kuma shekara ta nawa rasu? 136 ko? Yawa, yana da wani karini ma a can baya mun faɗe shi ko? Wanda kusan shekarar su iri ɗaya ne. Shine wa? Rabi'atu bin Abi Abdurrahman, shine Rabi'atu Ra'i, Rabi'atu bin Farrukh. An gane? To Zaid bin Aslam tabi'i ne ko sahabi? Na'am? Tabi'i. To anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu wannan hadisin ya haɗu kenan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda shi tabi'i ne ko? Ƙa'ida tabi'i yana waya daga wajen waye? Sahabi, shi kuma daga manzon Allah. To a nan wajen ya ake ciki? Ga Zaid tabi'i kuma ya ce anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In ka ce rajulan ɗin nan sahabi ne, ana jigo? To ai ba ta ce anna rajulan qala li ko sa'altu Rasulullahi ba, a shi ke ba da labari, kai ka ce kissar ta faru a gaban sa ne. Anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ke cewa ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'idun. To wannan isnadi ana ji ko? A ina da illa, an gane ko? Yawwa, yanzu meye da meye sarai a cikin sa? Idan aka ce a isnadi an cire sahabi, an gane? Ya sunan isnadin kenan? An ce ya zama mursali ko? Idan kuma tabi'i aka cire fa, makadu'i, an bar sahabi ba. Eh, ka ji kai tambaya ta yake waye cire sahabin? Na bayansa ba shi kenan ba, na bayansa shi ya cire shi. Idan aka ce ana ji ko? Idan aka ce an cire sahabi, ai kaga tabi'i ya zo kenan ko? Sai ya faɗa ya ce manzon Allah ya ce, kaga wannan hadisi shi ake kiransa me? Mursal ko? Idan kuma tabi'in aka cire, kaga an sami inqida'i kenan ko ba haka ba? Ya zama munqadi, hadisin ya zama inqida'i aka samu. To amma a nan shi wannan nau'in hadisin shine mu'dal. Mu'dal mai Baiquniya yana cewa wal mu'dalu saqidu min husnani ko? Shi mu'dali shine wanda mutum biyu suka saraya a cikin isnadi.
Mutum biyu suka saraya a cikin isnadi. To a mutum biyu sun saraya a isnadi, wato akwai Anas dan Malik, an gane ko, wanda shine malamin Zaid a wannan isnadin, sannan kuma wanda iga abun a zahi wanda wato shi wannan mutumin da ake magana ya tambaye manzo Allah. Saboda nan wajen hadisi ya zamanto mawdal, an gane? To shi mawdali an ce shine wanda mutum biyu suka saraya, amma da mai Baiquniya, domin shi yana cewa wal mudal saqit min sunani, sai ce wa ma ata mudallasan nau'ani, kaga ya gama da wannan ɓangaren na mudal ya kuma shiga mudallis ko. To shi kuma Iraki wanda shine asalin malamin da ya waƙe alfiya ko ya alfiya ta ilimin hadisi, shi kuma sai ce wal mudalu saqit min husnani fasa'idan wa minhu qismun sani, an gane? Sai ce shi mudali shine wanda mutum biyu suka saraya fasa'ida ko sama da biyu, a iya cewa a isnadin nan mutum uku sun saraya, amma duk sunansa me mudal. To amma har ila yau kun san shi asalin a Iraki ya waƙe littafin Muqaddima ta Ibn Salah. Ibn Salah da yi littafi na usulul hadis, an gane ko, ma'rifat anwa'i ulumul hadis, wato shi ne littafin nan nasa wanda shi Iraki ya zo ya waƙe shi ya baiti dubu a kai. To amma da Ibn Salah da Iraki duk ba su kawo wani sharaɗi ba muhimmi a cikin maganar idali, domin shi sharaɗin mu'udal, mu fahimci wannan abin karatun da kyau Allah, sharaɗin mu'udal ya zama mutanen nan biyu da suka saraya a jere suke. Ina fatan gani, akwai wanda zaka ga a isnadi ɗaya an cire wannan mutum nan wajen an samu saraya a isnadi a farkon isnadin, misali a ce wato a ce an Ahmad bin Hanbal, an gane, an Malikin, Ahmad dan Hanbal ya haɗa Maliku, kaga kamata ya ce an Shafi'i an Malikin ko, kaga sai ya zama an cire Maliku. Da aka tafi bayan an faɗi Maliku sai aka ce an Abdullahi bin Umar, Maliku ya da Abdullahi bin Umar, kaga an sami cire mutum biyu amma fa gurin daban-daban, ko ba haka ba? To ya sunan wannan isnadin kenan? Sunansa munqadi'un min mawdi'aini. Ina fatan gane, munqadi'un min mawdi'aini, guri biyu aka cire ya zama munqadi. Amma da cewa aka ce an wato Ahmad bin Hanbal, ka gane, sai kawai aka ce an Abdullahi bin Umar, kaga Ahmad bin Hanbali, Maliku ya fita, Nafi'u ya fita, sai Abdullahi bin Umar ya fita, ya bayyana. Kaga a nan an cire mutum nawa? Mutum biyu a tsakiya ko? To yanzu ya zamanto hadisi mu'udal ba munqadi ba. Kun ga a wannan wancan misalin da na bayan na ɗazu mutum biyu sun saraya, a wannan misalin da na bayan na yanzu mutum biyu sun saraya, amma wannan a jere, wancan kuma ba a jere ba. Wancan ana ce masa munqadin min mawdu'aini, wannan kuma ana ce masa mu'udal. Ina fatan gani. To shi Ibn Salah a muqaddimarsa bai kawo wannan sharadin na wato tawaliyan ba, jerantawa. Haka shi ma Iraki da ya tashi waƙar shi ma bai kawo wannan sharadin ba. Amma da yayi wani littafi mai sunansa At-Taqayyid wal Idah, shi Ibn Iraqi din sai iwa Ibn Salah tanakkuti ma ya yi masa bibiya, ya ce to ai sharadin hadisi mu'dali sai an samu mazajen a jereski. Ina fatan gani, sai an samu mutanen a jereski. Saboda haka shine abin da shi Iraqin ke faɗa, al-mudal saqi min musnani, sai ce fasaidan wa minhu qismun sani hasbun nabiyyi was sahabi ma'an wa waqafu matnihi alaman tabi'a. Wato wannan na farko muka faɗa. Na biyu kuma mun zan ce mutum biyu su zaman sun sare ko? Na biyu kuma shine hasbun nabiyyi was sahabi ma'a, a cire isnadin hadisi, a cikin isnadin hadisi a cire sahabin da ya rawaito hadisin, a cire wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin, kawai sai a kawo hadisin a mai da shi mauqufi kan wannan tabi'i. To shi ma wannan hadisi ana kiransa mu'dal. Misali yanzu innamal a'malu binniyati, ai hadisi ne mashhuri ko? Waye ya rawaito a cikin sahabbai? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar waye ya rawaito a gurin sa? Alqamatu bin Waqqas al-Laisi. An gane ko? Shine tabi'in da wato ya rawaito wannan hadisin.
Sai kawai aka zo sai aka ce Alƙama ya ce al'amalu bin niyyati ko innamal a'malu bin niyyati. Kaga hadisin nan ai mun san shi dama, innamal a'malu bin niyyati hadisin manzon Allah ne ko? Kaga yanzu an cire Annabi sallallahu alaihi a cikin hadisin, an cire kuma sahabin Sayyidina Umar. Ina fatan gane. Saboda haka sunansa hadisi mu'udali nau'i na biyu, kamar yadda Ibn Salah ya kawo a cikin littafinsa na Muqaddima. Kuma shine abin da Imam Iraqi ya wake cewa hasbun nabi wa sahabi ma'an wa waqaf matni alaman tabi'a. An gane? To shi wannan hadisi a malaman abin da suke faɗa kenan cewa hadisi ne mubali, amma ya inganta. An gane? Ta hanyar Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani mutum ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala yake cewa ma yahillu li min imra'ati wa hiya haidun. Me ya halatta gare ni game da sha'anin matata idan tana haila? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa litashudda alaiha idaraha. Ma'ana daga lokacin take hailan nan shikenan sai ta samu kwarjalle ta daure jikinta da shi. Ko a irin wannan a zamanance ta sami auduga ko? Ya sunanta? Ba. Eh? Always yawwa, sai ta same ta ta sa a jikinta yadda ba zai zamanto ya bata inda za ta zauna ko yadda za ta dinga yari a guri ba. Sannan sai kuma ta shikenan sai mijin ya yi mubashara da ita. Ma'ana in zai ji daɗi da ita ta ɓangaren wani gurin sama ba ta wannan ɓangaren ba. Shi wannan gurin gaba ɗaya ba a san abu gurin kwata-kwata a lokacin haila. Ina fatan gane. Muna da saɓani da wasu mazhabobi, amma jamhurin malamai abin da suka faɗa kenan, saboda me? Tilka wudullahi fala taqrabuha. Shi sa Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Abu Hanifa duk muka taba kan cewa sam sam ba a san ai mubashara gurin. Amma Ahmad dan Hanbali ba sai ta ai ba komai a iya zuwa gurin, tunda dai an ittifaki cewar matar da take haila ba za a kwanta da ita ba. Saboda haka in an zo wannan ba matsala ba ne, domin tilka wudullahi fala ta'taduha. An gane ko? Ka a ƙetare. Can sun ce fala taqrabuha. Ko ba haka ba ne? Da a cikin Alqur'ani ne ko? Saboda haka kowanne yana da dalilinsa. Shi sa a malaman suka ce to wannan haramun ne ai jin daɗi ma bai da surratiha wa rukbatiha, daga cibiya zuwa gwiwa, wannan haramun ne mutum ya ji daɗi da wannan gurin. An gane ko? Wannan faɗin Maliku ne da Shafi'i da Abu Hanifa da Sa'uza'i da sauransu. Eh, amma shi Ahmad bin Hanbal suka ce ai saboda Annabi ya ce isna'u kulla shay'in ma khalal nikah. Eh, ai komai in ba aure ba. A wata ruwaya kuma wato ma halal jima' in ba jima'i ba. Saboda haka tunda iyawan an faɗa haka, to wannan babu matsala idan an yi haka. An gane? To ala ayi halin dai kullum ala dalili ko shine abin da kullum muke faɗa cewar mutum ya zamanto yana da dalilinsa a cikin kowane abu. Allah ya sa mu dace. Wa da sani an Malikin yan tan ni ga imami an Rabi'ata bin Abi Abdurrahman, daga Rabi'ata dan Abi Abdurrahman, shine Rabi'atul Ra'i ko? Babansa shine Farrukh. Mun sha ba da tarihin sa, wannan shi ma bai da buƙatar sake tsawaitawa. Shi ma ya rasu a shekara ta 136. An gane ko? Irin yadda Zaidu dan Aslama ya rasu a cikin wannan shekara. To anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa na Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kanat mudajjatan ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tana kwanci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin shi Rabi'a tabi'i ne. An gane? Ya ga wasu daga cikin sahabbai irin su Anas dan Malik. Amma dai mun ci shekarar da ya rasu ko? 136. Shekara ta nawa? Nana Aisha shekara ta nawa ta rasu? 57 ko? Eh, bisa zance mafi inganci. To kaga ai haɗo su da wannan ban Allah zai wahala ko? To ba su ma haɗu ba. Ina fatan gani. To saboda haka wannan hadisin ya zama to me kenan? Ya zama munqadi dai. Ko? Shi mursali ba an ce sahabi aka ce ba nan ga Nana Aisha? Ko ba haka ba? Kaga ya zama to munqadi kenan saboda me an samu inqidai. An gane ko? To amma ya inganta ta wasu hanyoyin. Ko da yake ruwayar ta cikin Sahih Bukhari da Muslim, ruwaya ce ta Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta, cewa wata rana suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mayafi ɗaya, sai ta zabura ta tashi, sai ta ce me ya faru, ko haila ta zo miki? Sai ta ce isi to da yake sa kunzugu ke wannan izar din, sannan ki zo ki kwance ki. To sai Ibn Abdul Barr Annamiri sai ke cewa a wato shi wannan hadisi malamai ba su saba ba Kan cewa shi wannan hadisi mursali ne, irin yadda malami ne faɗa yanzu. Yace wannan hadisi mursali ne. An gane ko? A nan wajen Ibn Abdul ya yi ibara da mursali akan munqadi. Shi za mu kuma tabaran ran da muka yi ta'arifin mursali a nan, sai mu kawo shi da hanyoyi guda nawa? Guda huɗu. Ko? A cikin wannan ta'arifa su din akwai masa qadamin hurawin, ana kiransa mursal. Aka ce wannan ta'arifi ne na mutaqaddimina. Saboda in baka san irin ta'arifin mutaqaddimina ba, to zaka dinga rikici. Yanzu ka samu dan zamanin ce ka ji kai Ibn al-Bar yana cewa wai mursali ne bayan bai san hadisin nan munqadi ba ne, tunda ai akwai kaza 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 ga sahabi ga sahabi. To lamarin ba haka ba ne ba. Dama can ibarar mutaqaddimina da cikin malaman hadisi sukan yi izina da inqida'i sai su ce masa irsali. An gane ko? Yau sai irin sa aka yi a nan wajen. To kuma wani abu ya saka faruwa. Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid sai ya ce wannan hadisi, an gane ko? A abin da yake mashhuri shine hadisin Ummu Salama wacce aka yi wannan, amma ce amma sam ni ban san wani hadisi na Nana Aisha Allah ya kare da gare ta wanda aka yi haka da ita ba. To dama ilimi a Allah, wato ilimi na Allah ne ko? Ga shi babban malami sunansa Hafizul Maghribi. Da can Ibn Abdul Barr ana kiransa Al-Hafiz kawai, saboda ilimin da Allah ya bashi, irin abubuwa da ya faru a lokacinsa. Amma daga baya kuma sai aka samu Khatibul Baghdadi, shi kuma yana Baghdad, kaga yana gabas, shi kuma wannan yana Andalus, kaga yana yamma. Sai aka kirawo Ibn Abdul Barr Hafizul Maghribi, shi kuma Baghdadi sai aka kira shi Hafizul Mashriq. Kuma suka yi zamani guda, kuma ba su taɓa haɗuwa ba. An gane ko? Sannan kuma suka rasu a shekara guda. Wani ikon Allah. To Ibn Abdul Barr sai yake cewa shi bai san wani hadisi wanda yake musnadi na Nana Aisha da wannan magana ba. An gane? To amma kamar yadda aka faɗa, ita kamala ta Allah ce a harkar ilimi, ko kullu ilimin alimin ko? Yadda ya ce bai sani ba, shi zaka san a harkar ilimi ka zama mai tawaru. Yau da ya ce kwata kwata babu hadisi. Ina ba ga a gano wannan ibarar. Da ya ce kwata kwata babu hadisin nan. To kaga sai a ce masa to yaya kuma aka yi aka samu. To amma sai ce shi bai sani ba. To sai ga shi da bai sani ba kuma an samu wani ya sani. Sai ga Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin na Aisha Allah ya kare da gare ta, irin wannan hadisin a cikin Sunan al-Kubra, kuma ya kawo shi da isnadi ingantacce kamar da Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ya faɗa ce isnadin Baihaqi isnadun sahihun. Ka san me ga maka isnadi ya inganta? Sai Hafizi. Ina fata kullun na maimaitawa, sai Hafizi ne zai ga maka hadha hadisun sahihun ko hadha hadisun da'ifun. Yawwa. To, so haka wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi a dan kula da shi a cikin ladabi na harkar ilimi. Allah ka ba mu. Anna Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Nana Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam kana mutsajatin tana kwance ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi saubin wahidin, a cikin tufafi ɗaya. Mana a wato a cikin lulluba kenan. Wa annaha qad wasabatu wasabatan shadidatan, sai ta zabura zabura mai tsanani. La'alla abin da sana Nana Aisha ta wannan saboda kada wani abu ya bayyana wanda Annabi ba zai so ganin su tare da ita ba. An gane ko? Sai ta fita dan ta wato a dada ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila kuma katta wato wannan abu ya fita ya zama ya taba wato tufafin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da ta zabura kamar haka mai yadda aka faɗa, faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah ya cewa da ita sallallahu alaihi wasallam, malaki, me ya same ki? La'allaki na fisti tayu haila ta zo miki. Na fisti annafasu. Ana jigo? Wato shine jini ko? Yawwa. Ana cewa da haila annifas, kuma ana cewa da jinin biki annifas. Kaga ne duka sunansa jini ko? Yawwa, nafisti kenan. To amma wannan Imamun Nawawi ya ce idan a harkar haila ne to sai a ce nafisti. An gane? Idan an a maganar kuma haihuwa ne sai a ce nufisti. Haka Imamun Nawawi ya faɗa. Wato a wajen haila wato bai fata nun, a A wajen kuma haihuwa bi dhammin nun. Imam an-Nawawi kenan, Allah ya saka masa alkhairi, wanda ya su a shekara ta 676. To amma Imam Alƙali Iyad sai ya saba masa a cikin Mashariqul Anwar. An gane ko? Ko ce waye saba wani kenan? Shi Alƙali Iyad 544 rasu. Shi kuma Nawawi 676 rasu. Kaga shi Nawawi ne saba masa kenan ko? Shi alƙali sai aka saba. Sai ce a ai abin da muka karanta a gurin shehunan mu. Kun je da ake karatu ko? Ma'ana ba wai ka ce ai na siyo littafi a kasuwa kuma na karanta ba. A abin da muka karanta a gurin shehunan mu. Inda Alƙali Iyad shine wato nufisti shine na haila, shi kuma nafisti shine na haihuwa. Haka sai aka sa. To amma Asma'i da manya-manyan malaman Arabiya suka ce duk ya halatta a kowanne a ba da. A wajen haihuwa a ce nafisti ko nufisti, a wajen haila a ce nafisti ko nufisti, duk ɗaya ne. Ina fatan gani. To a ice la'allaki nafisti, ta yi cewa haila kike yi, yani alhaida. Faqalat, sai take cewa na'am, haka yake ya Rasulullahi. Qala, sai manzo Allah ya ce shuddi ala nafsiki izariki, samu kwarjalle ki daure jikinki da shi, sun ma'udi ila madda yake, sannan ki dawo zuwa makwancinki. Kaga wannan ya nuna mai ashe a juyi abin da Yahudawa suke yi. Idan ba Yahude baya iya kwanciya da matarsa ko ya zauna kusa da matarsa, kai har abinci ma ba za ci. Sun kuma mazan ba su yajin aiki, ai da sun zaɗi su to wallahi mu mun yajin aiki baki da. Eh, to amma addinin musulunci sai ce a wannan yana cikin takarimi da musulunci ya zo da mata. An gane ko? Da wasu masu zuga su cewa wai yayi yancin mata, an yi musu kaza, an yi musu kaza. Ta ai ba abin da ya karrama mata ma irin addinin musulunci. Duk addinan da aka sani na duniya ba a samu addinin da ya karrama mata irin musulunci ba. Shine ba a Qur'ani gashi har sotar nisa'i ba mu ji sotar rijali ba. Ko akwai sotar rijali? Eh, babu, amma akwai sotar nisa'i. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda mutum in yayi izina ya duba da kyau zai gane, tare da raunin mata da matsayinsu. Da can su mata a da a zamanin jahiliya ya ake yi? Idan fa aka ce an mutu an bar su, da aka zo suna cewa wai dan me za a dinga raba gado, a ce wai lizzakar misal unsa yani za a ba mata rabin abin da za a ba maza, me yasa ba za a haɗa musu menene equal, me ake cewa, eh, equality ko a haɗe su baki ɗaya, abin ya daidai wa daidai. Wannan kuskure ne ba. Ana ji ko? Ai da in ba su manta ba su masu wannan magana su ga su tuna ko su je su nemi ilimin wannan abin. A da can zamanin jahiliya idan aka ce yau uba ya mutu ya bar mata da waye, yanzu a musulunci ba hadda akwai tumanin ta mata ba, to ai da su kansu ma gadarsa ake yi, ba wai shi gado ba, gadarsa ake. Uban babban nan sai ya ɗauke uwarsa, ita ce kawai daban, amma sauran duk sun zama matan uban, matansa shi ma kaji kuwa mata kala kala. To haka ake a zamanin jahiliya ba, su kansu su ne ababen gado, ba wai su gado ba. To yanzu kuma da aka ba ce a baki rabin abin da za a ba namiji, sai kuma suke ganin kamar ba haka ba. A Aliyu Sabuni a cikin littafinsa Almawaris ya buga wani misali mai ban mamaki. Yace masu cewa ana tauye haƙƙin mata musamman a wajen rabon gado, ya ce su yi la'akari mana, idan aka ce yau an mutu, an gane ko, an bar a miliyan 3, an bar ɗa namiji da ya mace kaɗai. Kaga ya mace za a bata nawa? Miliyan 1. Ɗa namiji za a ba shi mai miliyan 2. Wannan ɗa namijin shi fa yanzu an kallafa masa zai aure, sai auren sai taso, an kallafa masa zai aure sai yayi gida, haka ne ko? Sai yayi gida ya dan samu abin da zai kai wa matar da zai auro ta. Ita kuma wannan matar ca nake waliyinta ne zai mata kayan ɗaki da komai da komai. Kaga yanzu kuɗin wannan namijin sai fa kun ya zo ya kusan karewa akan ita wannan ƴan uwar tasa. Ina fatan gane. To duk irin wayannan abubuwan su ne abubuwan da ya kamata a dinga kalla a cikin harka ta addinin musulunci. Duk abin da ga an yi shi akwai hikima, sai dai kai hankalinka bai zo kan wannan abin ba. Allah ya sa mu dace. To wa da sani an malikin ya antar da ni ga imami an nafi'in daga nafi'u anna Ubaidillahi bin Abdullahi bin Umar, cewa Ubaidillahi dan Abdullahi dan Umara arsala ila Aishata, ya aika wajen Nana Aisha yas'alu yana tambayarta. To shi Ubaidillahi bin Abdullahi bin Umar a dan uwan Abdullahi bin Umar ne, kuma dan uwan Salim ne, ɗa ne kuma Abdullahi dan Umar. An gane ko? Amma duk malaman ruwaya sun haɗu da cewa bai haɗu da Nana Aisha ba.
An gane? To amma gashi an ce Ubaidillahi bin Abdullahi bin Umar arsala ila Aisha ta yas'alaha. To malaman ruwaya suka ce a nan wahami ne da shi Yahaya bin Yahya Laysi yayi. Shine abin da Abu Ali al-Khushani yake faɗa a cikin Tabaqatul Qurra'i wal Muhaddisin cewa wannan wahami ne wanda Yahaya bin Yahya Laysi yayi, kuma shi kadai ya kadaitu da shi. Domin ka duba sauran muwaddodi irin sun muwadda ta Ibn Bukairin, za mu ga abin da yake a jikinta anna na annafi'in anna Abdullahi bin Umar arsala ila Aisha. Mahaifinsa ne ya aika wajen Nana Aisha, Allah ya kare ta gare ta. Ita to ka duba muwadda ta Qanabi abin da za ka gani kenan, muwadda ta wato Ibn Bukairin abin da za ka gani kenan. Idan ka duba Shafi'i ma abin da ya rawaita kenan daga Imam Malik, kamar da Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan al-Kubra nasa. Sannan shi Malikun kansa ana jigo abin da ya faɗa kenan a cikin Mudawwana, domin yawa a cikin Mudawwana an Nafi'in anna Abdullahi bin Umar arsala ila Aisha. Abdullahi bin Umar shine wanda ya aika wajen Nana Aisha, Allah ya kare da gare ta. Abdullahi bin Umar shekara ta nawa da su? 73. An gane ko? Shi ko wannan ana magana shekara ta 106 ko 105. An gane ko? So zaka ga abin da yake tambaya, hal yubashiru ar-rajulu imra'atahu wa hiya haidun? Shin mutum zai iya mubashara da matarsa idan tana mai haila? Faqalat, sai take cewa lita shudda izaraha ala asfaliha. Dazu a cikin magana da muke yi ta wato matsayin mata, akwai wani wai taro da aka taba yi, an gane ko? Ko mutanen Yunan ne wai suka dinga yin bincike, su tambaya suke yi, anya ma ko ma mace ma mutunci, ba ma magana wai yanci ba tukunna, amma yi bincike tukunna ma ita mutunce ma kuwa. Aka yi dogon bincike, daga baya aka tabbatar to an yarda mutunce amma a kaskantacciya a cikin matan, a cikin mutanen. An yadda sai da aka ga dogon numfashi tukunna kafin a yadda ma mata ma mutane ne. Kuma an samu wani ya taimaka musu ba, ya ce ai shi ya tabbatar da mata ba ma mutane ba ne ba. Dalili, idan aka duba a cikin Alkur'ani, ba Allah ya faɗa wa a cikin Al-Imran zuyina lin nasi hubbu shahawati, sai ce me? Zuyina liwa lin nasi, an ƙawata wa mutane. Ina fatan gane. Da aka je abubuwan sha'awa sai aka ce minan nisa'i, sai aka ce kuma daga mata. Kaga ashe wato su ba sa cikin, an gane ko, ba sa cikin mutane kenan. To wannan ba tsari ba ne, ba gaskiya ba ne abin da suka faɗa, kuma ba Qur'ani baya dilala sa ta nuna haka. Ina fatan gani. Yawwa, to saboda haka a faqala take cewa litashudda izaraha, ta daure kwanjalanta a jikinta, ala asfali afsa kasanta, sun mai bashi ra'ayin sha, sannan ya bashi ita in ya so, kamar yadda aka faɗa a baya kenan. Wa dasani an Malikin yan sani ga imami annahu balagahu, cewa labari ya isan masa anna Salim bin Abdullahi, cewa Salim dan Abdullahi. Wato a nan hadisin nan ya zo balagi ko min balagiyat, mana labari ya isa wa Imamu Malik. Kun san shi malamin hadisi, ana ji ko, wanda yake bibiyar malaman hadisi zai ga wani lokacin suna da nishadin kawo isnadi, wani lokacin kuma ba su da nishadin kawo isnadin, sai a wuce ba sai an kashi ba. Amma wannan isnadin isnadi ne muttasili sahihi, domin Abdurrazzaq San'ani, an gane, ya rawaici wannan hadisin daga wajen Imam Malik, kamar yadda ya kawo a cikin littafin sa Musannaf, ya ce an Malikin an Abdullahi bin Abi Bakar bin Amr bin Hazm anna Salim bin Abdullahi wa Sulaiman bin Yasarin. Kaga sai kawo shi da isnadin sa, wato bai kawo shi balagiyat ba, kuma ya ce an Malikin daga Imam Malik ya rawaita. Saboda wannan hadisi an Malikin annahu balagahu anna Salim bin Abdullahi, cewa Salim dan Abdullahi, Salim dan Abdullahi a shine mafi kamanceceniya da Abdullahi bin Umar. Shi kuma Abdullahi bin Umar shine mafi kamanceceniya da Sayyidina Umar, Allah ya yarda shi. Kuma yana son sa sosai, dan wani lokacin yakan kamo shi ya sumbace shi, har ma yana cewa ya lumuna ni fi salimin wa alumuhum wajildatu bainal ayn wal anfi salim. Shi suna zargi na game da Salimu, ni ma ina zargin su. Su ba san cewa fatar da take tsakanin hanci da ido sunanta Salim ba. Saboda Salimu kenan bin Abdullah.
Sadaka mutum ne wanda ana son sa kuma an bashi tarbiyya, an bashi karatu, har ma ya zama a cikin malamai. Haka ake so, ba ka so ɗanka ka shagwaba shi ta abubuwa kala kala, ba zai shi makaranta ba ya yana ma ihu ce to gashi nan a bashi game ya zauna ya ta game. Wannan ba burge shi ba, soyayya ka nuna masa ba. Kuma zai gane haka ran da ya girma, ran da hankali zo masa zai gane ba ƙaunarsa kake yi ba. Ai ƙaunarsa shine ka bashi tarbiyya mai kyau, ka tirsasa shi ya karatu, ka sa shi ya zama cikin mutanen arziki. To wannan soyayya ta tabbata. Amma soyayya kawai ka ba sa shi ya zauna ya ci daɗi, ya abubuwan da yake so, ya kuma yi abin da ya ga dama, a wannan ba soyayya bace. Saboda haka Salim dan Abdullahi ya samu wannan abin da yawa, kuma ya zama malami a cikin malaman musulunci. Yayi a wasu suna sanya shi a cikin alfuqaha saba, duk da za mu ji a cikin wancan tsarin Bawum a Ubaidullahi, Urwatu, Qasim, Sa'idun, Abubakar, Sulaiman, Kharija ba shi a ciki ko? To amma dai wasu malaman suna sanya shi a cikin alfuqaha saba, wato faqihai wanda suka ciri ilimi daga wajen sabon manzon Allah. Salim dan Abdullah, a sarakuna suna girmama shi saboda matsayinsa na ilimi. An gane ko? Akwai Hishamu dan Abdul Malik dan Marwan. Wata rana da suka haɗa shi a haramin Makka a cikin Ka'aba, wato bakin Ka'aba, sai i kusanto da shi kusa da shi, sai ce, "A Salim, salni shi amana, tambaye nuna abu mana." Ka zo yau shugaba da yake cewa tambaye nuna abu, wanda mu za mu ga a irin wannan abu ya gagara. Su wa'yancan suna nisanta shugabannin, mu kuma yanzu runguma su muke ta ƙarfin tsiya. Yanda za ba takarda ce ya ko wannan makaranta ba ce ana gayyatar mu gobe gidan gwamnati, eh yaya ai sai mun nan ga nan banka ma ko saboda mu ma manya ne. To Allah ka kyauta. To su a wancan lokacin gudun abin ake yi. Salim na Abdullahi sai ce masa, da yake masa tambaye nuna abu, sai a ainihin na jin kunya Allah, na roƙi Allah a gaban ɗakin Allah, na roƙi wani mutum a gaban ɗakin Allah. Shikenan sai ƙyale shi. Sai da aka fito, an fita daga haram, sai yawwa Salim, ka ji ba shi ke neman sa ba, yawwa Salim, yau dai gashi ba gaban harami kake ba, yanzu tambaye ni me kake so amma? Sai Salim ce, to in tambaye ka al'amuran duniya ko lamuran lahira? Sai ta lamuran duniya, lahira me yake da shi? Me nake da shi a lahira zan baka? Sai ce, ah, to idan dai har ban roƙi Allah wanda shine mai duniya da lahira ba, to ya zan zo in nemi wanda ba shi da ita? Kai yanzu ka ce baka da lahira, shi kuma Allah yana da duniya da lahira. Ban roƙe shi ya ban duniyar ba, to kuma zan zo in tambaye kai ka bani. To Salim dan Abdullahi kenan. Mun san irin waƙayo nasa da yawa da shi da abubuwan da suka faru a baya. To wa Sulaiman bin Yasar, da wannan Sulaiman dan Yasar, shi ma Sulaimanu dan uwan Ada'u ne da Abdullahi da kuma Muhammad bin Yasar, wanda sun dukkan su gidan ilimi ne. An kuma dukkan su, shi wannan Sulaiman dan yaron Maimuna ne, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dukkan su wayannan su ila an tambaye su anil haidi, absa mace mai haila, hal yusibuha zawjuha idza ra'at ad-duhra qabla an tagtasila? Shin mijinta ya iya kwanciya da ita in har ta ga tsarki gabanin te wanka? Faqala, to dubi su bin suka ce la, katte wanka hatta tagtasila har ta yi katta kai ya kwanta da ita hatta tagtasila har ta yi wanka. To wannan shine abin da malaman musulunci ke kansa, an gane ko? Cewar mace mai haila bayan haila ta ɗauki ba za a kwanta da ita ba har sai ta yi wanka. Ina fatan gane. Yawwa, saboda me? Saboda ai Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yadhurna, ko karo kusance su sai sun yi tsarki. To wannan hatta din ai gaya ce ko? Ana cewa ita gaya da abin da aka ce maka har sai, to hukuncin abin da yake bayansa ya saba da abin da yake hukuncin da yake gabansa. A wannan matsalar fuqahul arba'a duk sun haɗu banda Abu Hanifa. Su Abu Hanifa, mazhabar Abu Hanifa suka ce a aikin da aka ce hatta ya duhurna, ai magana ta kare, yanzu ba dai ta samu tsarki ba, to mutum zai iya kwanta da matarsa a haka ko da ba ta yi wanka ba. Saboda me? Saboda ai hukuncin hatta, abin da yake bayan hatta ya saba da abin da yake gaban hatta. Dan da aka ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su hatta ya duhurna, kaga ashe Tunda an ce hatta ya dahurna, ashe tana samun tsarki ka ya kusanta kenan, kusanta kenan a bisa matafiyar su mazabar Abu Hanifa. To amma a nan Ibn Azbar yake cewa wannan hazi gafla. Eh, wannan gafla ce saboda me? Saboda sun ɗauki irin hatta ɗin nan ta zo mai matsayin walatun kiyar mushrikina hatta yuminu. Kar ku auri mushrikai sai sun imani. Kar ku auri mushrikai mata sai sun imani. Ashe yanzu mushrika tana yin ashhadu an la ilaha illallah, to kana da ba za ka aure ta yanzu. Ta ma ko ta hattar ana ji ko? Wadda kai ma da kaji ba abin da ake nufi da shi kenan ba. Saboda me? In dai an samu karina ta zo ta tabbatar da cewa ba wai iya wannan ake buƙata ba, akwai wani abin da ba. Yanzu da Allah ya ce a wato a cikin irin idan mace mutum ya sake ta sake uku, ko zai iya dare ta? Zai iya mata murada ce ke na da ke? Zai iya? Sai an yi me? Fala ta hillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gairahu. Ba ta halatta gare shi ba sai ta auri wani mijin gairahu ba shi ba. To yanzu da Allah, in an ce waccan hatta din hukuncin abin da ke bayanta mubasharatan ya saba da hukuncin abin da yake gaba, to ya zami da wannan hatta ita kuma? Fala ta hilla wajen badu hatta tanki a zaujen gairo. Yanzu shikenan idan ka saki mata ka saki uku tana auren wani, shikenan sai ka da ita da yake a garin gaba gaba ake, ai ba zai yi ba. Ma'ana hatta tanki a zaujen gairahu fa yudalliquha summa tazawwajaha ba'du, ko ba haka ba ne ba? Sai ta auri wani, shi kuma wannan wani ya sake ta, sannan ka iya aurata. To shi ma ita wannan hata kenan, an gane ko? Yawwa, wala taqrabuhunna hatta yadhurna fa idza tadahharna. To ashe tadahharnan nan ta zo amsa wato wazanin tafa'alna. Suka ce yadhurna ɗin nan ta zo akan akwai wata kira amma yadahharna, an gane ko? Saboda idan ta samu tsarki na cewa haila ta ɗauki, an gane, to kuma sai ta yi wanka da ruwa, shine fa idza tadahharna fatuhunna. Kaga tsarki biyu aka faɗa a gurin, ga tsarki da Allah, tsarki da wato wanda ba kasabanta ba ne daga Allah ne, ga kuma tada harna wanda shi ala wazan tafa Allah, wanda shi kuma yana zuwa ne ala a bisa kasabi. Saboda haka sai ta zo a bisa kasabi na cewar ta yi wanka da kanta. Idan mace ta je ta yi wanka da ruwa, tana cikin jinin haila kawai sai ta yi wanka, wankan ya tsarkake ta? Bai tsarkake ta saboda me? Saboda ai bar samu wannan duhurin na farko da Allah ya faɗa ba. Kuma za mu gane haka a ƙarshen ayas, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul me mutadahhirina. Ashe mutadahhirinan nan kaga ai kasabi ake magana, masu yin tsarki da kansu, ba wai wayanda Allah ya tsarkake ba. Ina fatan gane. To saboda haka wannan yana nuna cewa a ita wannan hatta din ba wai wanda ake faɗa wace wadda wa fi duhul gayatil asahila tadkhul ma ila wa hatta dakhala, kamar yadda Imam Suyuti kawai a cikin Kawkab Sadi, ba irin ta bace ba. An gane ko? Yawa, ita wannan tana nuna akwai wani hukunci a baya, domin ga wata karina ta zo fa idza tadahharna fatuhunna min kuma amarakumullah. Eh, to ita kuma wannan ai wani hukunci ne daban da ita take da shi, wanda muna zama ta warasa nan ko cewa in ta zo gaban fi'ili tana masa nasaba ko? Yawa, kuma in ta zo a gaban suna tana jarrance shi, dan tana daga cikin huruful jar ko? Hatta harafin jarra ce ko? Amin shiru. Eh? Nasaba take yi? Me take yi wa nasaba? Hatta ta tiya, to ai fili ne wannan. Mu muna magana suna. Ko? Idan ta samu suna, yanzu fili abin da ake yi wa jarra. Ayin ka duba za ga suna ake yi wa jarra. Kharajtu min al masjid. Na fito daga masallaci, al masjid suna ne, ba fi'ili ba ne ba. Ko? Ila dari. Kaga ila harafin jarra ne, dari suna ne.